Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gaito muku masana da ƙwararru da ma sauran 'yan siyasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin siyasa, tattalin arziki, harkokin tsaro da makamantansu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. To a yau a cikin shirin namu na yau, wato ranar Laraba a 1 ga watan Mayu kenan na wannan shekara ta 2024 miladiya, mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma tsohon kansila a mazaɓar wato a wata a mazaɓa daga jihar Kebbi, wato a cikin birnin Kebbi, wanda kuma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a kusan lokuta da dama, wato Honorable Faruk Soja, wanda yau za mu duba maudu'i da ya shafi siyasa, tsaro da kuma tattalin arziki. Za mu duba jihar Kebbi mu kuma shiga a siyasar Najeriya da idan lokaci ya bamu. To a Honorable Faruk, barka da shigowa.
Barka ka dai, Hajji Umar.
To masha Allah. Akwai batutuwa da dama a ƙasa wanda wannan maudu'i na siyasa, tsaro da tattalin arziki su ne kusan ababen da ake cewa al'umma tuwo a ƙwarya. Amma mu tafi jihar Kebbi mu kalli yadda harkokin tsaro suke ci gaba da kasancewa, duk da dai Kebbi tana da ƙarancin tsaro idan aka kwatanta da Zamfara ko ita Sokoto ko kuma ka dawo nan Katsina. Ya yanayin tsaro yake tafiya a ƙarƙashin gwamna Nasiru Gwandu?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddara sa ya ba mu ikon ansa gayyata daga gidan TV na Kaftan da ke nan babban birnin tarayya Abuja, yau Laraba ma 1 ga watan Maris, watan 5 kenan. Hakikanin gaskiya, kamar da kace mu dibi harkar tsaro jihar Kebbi, duk da akwai ƙarancin tsaro bisa ga waɗannan jihohi da kalli suna Zamfara, Sokoto da Katsina. Tabbas tsakanin da Allah, a jihar Kebbi, a mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, lokacin da Allah ya ba shi gwamna, ina ganin harkar tsaro suna cikin ajandar da ya faɗi ban mutane, wanda ya alƙawarin cewa insha Allahu zai ƙoƙari ya kare dukiyar mutane kuma da al'umma su kuma da rayukansu. So gaskiya ina tabbata ma harkar tsaro a jihar Kebbi dai yanzu kan gaskiya ba a cewa komai sai a ce alhamdulillah, domin kamar da muka sha faɗa kuma mu ƙara faɗi, akwai wasu da ake ce ma kamar wanda sun yi abubuwan su, wasu jihohi sun sa 'yan sa kai, wasu an yi kaza da sauransu. To mu a jihar Kebbi, kamar da na sha faɗi, muna da 'yan banga. So wannan 'yan banga din ya constitution ɗinsu ne, an gyara musu albashi kuma an ƙara a buɗe su, an ɗauko su security wanda an kasa suka ƙara ba su harkar horo, kuma suna kama ma abin nan 'yan sanda da su sojoji, musamman wata matsala in tattasu, wanda yake gaskiya ba zan so in yi ƙarya ba. Duk abin da za mu haɗi a nan muna so mutane su sani, saboda da yawa za ka ga abu an yi wani bai hito ya magana ba. Gaskiya tun lokacin da ya shigo, gaskiya harkar da aka samu ta ɗauke-ɗauke wasu abubuwa a jihar Kebbi, gaskiya an rage tsakanin da Allah gaskiya.
To kwanan nan shi Excellency ya dawo daga Amurka, inda wasu gwamnonin arewa da dama sun halarci wani taro a kan tsaro. Duk da dai na ga wasu suna suka game da ma yadda aka tafi can Amurka aka je aka gudanar da taron. Kai ya ka kalli wannan a ziyara da kuma yadda suka tattauna da kuma dawowansa Najeriya?
Eh, ai dama tun da mu Najeriya ne, dama dole ɗin Najeriya yana tabbata ma yau ko riga aka ba mutum aka ce ya sa, wani sai ya kuma gihe ya ce ba shi shan ya sa rigar ba. So kaga ba za ka damu da Amma duk abin da aka yi wanda ya zama na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, arewa ne aka taru a America, a America, Washington DC, aka zauna aka yi magana tattalin arziki, harkar tsaro, musamman shi tsaron ma shi aka So kaga yanzu misali, yanzu in ka dubi America, su yi mu kwarewa wajen harkar dabarun tsaro, harkar makaman aiki, harkar sanin bayanan sirri da dai abubuwa wanda harkar tsaro ba to aka a faɗi ba.
abin da mutane ke. Shi ne ma tsaron.
Amma gaskiya mu mun yi na'am ko mun amince, mun ji daɗi ganin sun haɗa kansu waje ɗaya, saboda muna tunanin cewa duk al'ummar da ta haɗa kai, to Allah zai kama ta ɗauki nasara kenan.
Nasara.
Wanda inda kama a ce babu haɗin kai tsakanin su, da a ce yanzu wata jiha ta je wata jiha bata je ba, za a ce to ai kila wani gwamna ya ga babu gaskiya cikin sa bai je ba. So amma in ka tsaya ka diba ka ga wa'annan gwamnonin arewan su ne suka je suka haɗu, kuma aka ilimantar da su, kuma aka ƙara gwada musu wasu hanyoyi na yadda za su magance harkar tsaro da kuma samun bayanan sirri. To ina ganin wannan ai yayi sauri mutane ma har su fara ganin cewa wai nesa aka te can. A bari a gani abinda aka yi yanzu duka kwana a ci sati ɗaya ma dai aka ji. To a bari a gani inda za a ji, shin nuna ne suka kawo muna na ci gaba mai kuma wani canji aka samu yau, wato shi kamata mu diba.
Mai kuma wani canji Wato azarbaɓi ne da gaggawa ke dawo mutane.
Yauwa, shi ne, saboda su al'umma, ka gani, suna da wani abu.
Sha yanzu,
sha magani yanzu ba zai bane. Haji Umar, yau ko gidanka yau da kake naka ne ka da abinka, yau misali ka ce ka kawo mata, ai ba za ta haihu ba.
A ina.
So haka ne. Don haka su wa'annan bayan Allah da Allah ya ba a shugabancin al'umma su sani cewa Allah na kallon su, kuma duk abin da zan su yi su sani komai suka yi Allah sai ya tambaye su. To kuma mu inda muka jin daɗi, saboda wa'annan gwamnonin tsakanin da Allah su daga ciki su dukansu ne, ni ban san wani gwamna guda wanda bai da gaskiya ba, kuma suna abin su a tare. Inda za ka ga cewa wani abu sun ɗauke shi ka'in da na'in, daga za su daga America ba su wuce kwana 3 ba suka a Kaduna, suka sake jaddada abin da suka yi domin kudura ta da ita.
suka ƙwarai da
To muna son mu kawo mu yankin mu na arewa zaman lafiya da ci gaba, musamman harkar tsaro. Kuma kaga in babu wannan ci gaba za su sake haɗewa a can Kaduna ba, kuma a sake tauna abin da aka tauna, saboda abu ne wanda an kai wanda ba za mu zo na a TV zo muna faɗi ba. Don haka tsaro kowa ya san ba abu ne wanda za ka zo ka faɗi ba, amma dai muna son mu ƙara gani a ƙasa kamar suka ɗauko, in Allah su yarda mun sai suka ci gaba, to in Allah ya da yankin mu na arewa zai zauna lahiya.
To Allah ya sa.
Amin.
Mu kalli maganar 'yan sandan jihohi da ake ta cece kuce akan wannan al'amari tun shekaru da yawa aka fara wannan magana har kawo yanzu, inda ma a kwanan nan shi babban sufeto janar na 'yan sanda ya fito ya nuna cewa wannan shiri ba mai kyau bane, domin Najeriya ba ta yi riƙar da za a iya ba wa jihohi dama su je su ci gashin kansu akan 'yan sandan jihohi ba. Har ma na ga gwamnan ku na jihar Kebbi ba goyon bayan IG yayi ba, amma dai ya nuna cewa lokaci bai yi ba saboda wahalhalu da nauye-nauyen da ke kan jihohi, bai kamata a ƙara ɗora musu a albashi na 'yan sanda da sauran kayan aiki, motoci da bindigogi da sauransu ba. Kai ya ka kalli tsarin 'yan sandan jihohi? In ba mu kai ba, yaushe za mu kai?
Eh to, ka san wai Hausa na cewa abinda babban hango yaro ko ya haɗu inda alama zai hango shi ba. Ma'ana ai kaga shi inspector general na 'yan sanda dole akwai bayanai kuma akwai abubuwa da yawa wanda ya sani. Sannan kamar da mai girma yawa, wani yawan sirri da yawa, yawa.
Bayanan ma na sirri da
Kamar da mai girma gwamna ya zo magana, wannan ba ƙarya ne ba, maganar da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi cewa ba yanzu ba. So kaga yanzu ƙasar ta shiga wani abu. Yau a Najeriya babban tashi hanyar da muke da shi yau, kila in zan tashi ina zo in zo nan Kaftan TV za a kawo ni 2000. Yanzu saboda matsalar mai za a kawo 5,000. So kaga na Abuja kenan. To in ka dubi wani waje, wata jiha ma man ma akwai shi amma an ɓoye, ko kuma man ma babu shi.
Babu shi.
Da kuɗin ka ma kana gidan mai sai kai awa 10 babu shi. To wacce aka gama rigimar harkar mai, aka gama harkar rigimar abinci, yunwa kenan da take addabar talakawan mu. Yau kaga shi talaka yau bai da abin da yake gaban shi wala wanda ya wuce ya je samu ya ci abinci. Ba magana wai inda aka fi da a ci abinci ɗaya, biyu, uku ba ake yi ba, magana ake yi a ci abinci.
So kaga in aka ce kuma za a ɗauko rigima ta 'yan sanda a sake baiwa jihohi, to wani abu na kuma za a ɗauko. Don kaga dai ba za ka iya forming ɗan sanda misali a jiha, kila ka ce nan mu ɗauki jihar Kebbi, kila ka ce za ka yi ɗan sanda kila miliyan 1 ko 500,000. To in ka ce ka yi su, to ka sani ma komai nasu na hannunka, don na jiha ne. So ka ga kuma kuɗinka na jiha da kake wasu aiki da su, kaga sun ranganta. So kaga ya kamata komai za a yi a tsaya a yi tunani before aikata shi.
Amma ko 1,000 ka ɗauka, ai an san ka ɗauka, kuma kila wanda an ce da ɗan gari akan iya cin gari.
Gaskiya ne.
Don yaƙi da tsaro.
Eh, gaskiya ne. To amma ai abinda nika so mutane su sani, yanzu kaga in ka dubi in mun kai fara da Katsina, ai gwamnan Katsina shi duk Yawa, ai yayi yan sa kai kuma ya kaddamar da su, kuma suna aiki successfully.
Raɗa. Yayi.
Sai in mun gaba Zamfara, haka shi ma gwamnan Zamfara, yawa, Lawal Dare, shi ma ya kaddamar da su kuma suna aiki bisa ka'ida da na'in.
akwai
Mu dawo Sokoto ma haka. Mu a Kebbi da kamar da faɗa muna da yan banga ne kuma suna aiki. To yanzu yaushe ka gama ɗaukar nauyin wa'annan da ka kaddamar kuma ka sake ɗauko abin da state police?
Eh.
To kaga abin ya yawa. Ya kamata duk abin da za a yi su ƙara haɗa kansu. Abin da dai al'umma ke nema daga gare su, saboda shugabanci suke yi, su kama al'umma abin da za su gamsu. Wannan shi ne. Ɗauko harkar police, gaskiya ni ganin na yanzu, gaskiya ba yanzu ba, mu dan ƙara ba waɗanda dama da aka sa su haɗe da 'yan sandanmu na federal da su sojoji a ci gaba tahiya har a ga ne zuwa gaba.
To Allah ya bamu dacewa akan wannan harka ta tsaro.
Amin.
A jihar Kebbi ko ba jimawa gwamna ya ɗauki wani mataki na musamman raba kayayyakin abinci don yaƙi da yunwa, wanda shi ma wannan wani ɓangare ne da ake gani yana haddasa matsalolin tsaro a jihar Kebbi. Amma duk da waɗannan kuɗi da aka narka wajen ƙoƙarin wadata jama'a da abinci, mun ga yadda waɗansu fusatattu ko talakawa a jihar Kebbi suka yi tafarma ma'ajiyar abinci, suna a kwasa abinci da makamantansu. Wannan za a iya cewa wannan labari na farko bai inganta ba ne, ko ina aka samu akasi har bayan wannan hidima da mai girma gwamna ya yi kuma a sake samun cikas ta wannan ɓangare?
Eto kaga shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tsakanin da Allah kana dubi ne za ka ga adalin mutum, kuma za ka ga mutum mai tausayi da mutum mai amana. Mai girma gwamna ya da ya kai ya yi ƙoƙari bisa ga ya ga cewa ya kawo matalakawan jihar Kebbi ɗauki, musamman halin da aka shiga na rashin abinci da sauransu. Ya yi ƙarfi da naira biliyan 12 domin a so abinci a rarraba shi, kuma ya faɗi cewa kowace mazaɓa da muke da mutum da mazaɓa 225 za a sai kowace tirela kamar da aka saba, za a tirela ɗaya, kuma ko tirela tana da buhu 600 za a kai mata.
To wanda wannan labari, wannan aiki ko ƙuduri ya tabbata an yi hakan?
Eh, gaskiya tsakanin da Allah an zo an kaddamar suwa, kuma wasu ƙananan hukumomi an riga an ba su. Amma a abin da ka son mutane su sani, wannan abu da zan faɗi ba abin wasa ba ne, abu ne musamman ga mu 'yan cikin birnin Kebbi. Allah ya sani, mai girma gwamna da Nasiru Kauran Gwandu, kamin Allah ya bashi gwamna, bai da inda ya wahala kuma ya taimaka mu sosai da abin da yake samu irin cikin birnin Kebbi. Kuma duk Najeriya bai da local government inda ta yi birnin Kebbi. Ina son ka Saboda Allah da mai ita.
Gaskiya ne.
So in ka ɗaka dibi wannan abu da ya faru na kwasa abinci da huska biyu, da kuma huska biyu na ilimi.
To fuska ta farko.
Yauwa, huska ta farko, na ɗaya, mai girma gwamna lokacin da ya zo takara, wasu abin da suka cewa bai cancanta ya zama gwamna ba don bai da kuɗi, ba don bai iya gwamnan ba, don bai da kuɗi ake cewa.
Ba don bai da ilimi.
Ba don bai iya, yawa, ba don bai ilimi ba ko wani abu ba. Wasu kuma haka suka riƙe shi, wasu kuma sun ga cewa a ya za a yi a ce malamin makaranta ya zama gwamna? Ka gane magana ko? So amma cikin ikon Allah da iyawarsa, Allah ya tabbatar da shi, aka zaɓe shi. Mutane na mutane ya ke bi sun amince da shi, sun san abin da yake iya yi, aka zaɓe shi ya zama zaɓen gwamnan jihar
Duk da PDP ta samu nasara a zaɓen farko.
Ko na sanatoci da sauransu, amma kuma ka duba gani, ba a taɓa samun jihar da aka samu sanatoci uku a PDP ba amma gwamna ya fito a jam'iyyar APC ba, sai a jihar Kebbi.
Ka duba da kyau ka gani, kuma sai wanda zaɓe da zuwa don lokacin shi defense ɗin Kauran Gwandu. So
Har zaɓen shugaban ƙasar ma ya Atiku Abubakar ya lashe.
Eh, a ba Atiku Abubakar ya lashe ba.
Ba shi ya lashe ba.
Ba lashe ba.
Amma sanatoci uku nan
uku dai su dai PDP suka ci.
PDP ta lashe.
So kaga in ka diba, bayan Allah ba shi gwamna, an yi ta bibiya ta ko ina, musamman kotu. An je kotu ta ɗaya, Allah tabbatar da shi. An ta biyu, Allah tabbatar da shi. An ta uku, Allah tabbatar da shi. So mutanen nan aka zo, mai girma gwamna cikin ɗan lokacin da ya yi wata 9 ya ɗauko shahe tarihin duk wani wanda ya zama gwamna a jihar Kebbi ta huska biyu, ta huska aiki da huska taimaka ma al'umma. To kakamance duk abin da kake yi, wallahi mutane na nan sun daɗe ba su ƙauna a ce kai kai. To bari tun da ya ce ya kawo abinci a zo a yi, kuma ya zo ya ce jihar Kebbi zai wadatar da mutane, bari a zo a haɗa a samu sabotajin. Don in ka dubi wannan abu Yawa, kafar ungulu ke ka iske wasu da ka gani muna ma tare da su, amma wasu na can gefe na horar musu kunne cewa dan ni na ake cewa kaza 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 kaza.
Kafar ungulu.
Ni ga nan ina zuwa in program in faɗi maganganu, akwai wanda ke kira na, kana yaban mai girma gwamna, ni yayi ma, ni ya baka, ni yake baka. So mu muna faɗin gaskiya ne, ba wai ba a ba mu wani abu ko da wani abu ba, tsakanin da Allah. Domin abin da su mutane su sani shine duk abin da za ka yi ha, ka sani ha, za ka mutu, za ka koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye ka rana kaza, na baka lahiya da iko da damar zuwa waje kaza ka faɗi kaza, amma ka gunjaye ka zo ka ɗora cewa mutane ƙarya.
Amma kai dan jam'iyyar APC.
Wanda da APC ne, amma kuma ba shi zai ban damar idan APC aka yi ba daidai ba in fito, wai ba shi zai ban damar in fito a yi magana ba. Mutane sun sani, musamman masu biya ta ga social media. Yau misali zai zo in yi rubutu in ce irin kamar shekaran jiya na yi maganganu na kwamishinoni, in ce kwamishinoni ya kamata ku fito ku ɓasa, domin mun ga yadda kwamishinan local government Abubakar Mutum ke zama cikin mutane in ya samu abu na shi ne, amma wasu kwamishinoni in gwamna ya tafiya sun ɓoye. Yanzu gwamna ya dawo a Kebbi sun dawo. So irin wannan ni in person faru so da ba haushi, domin dama ta Allah ya baka, kama gode Allah. Yau ana itowa gidanka a ce da Allah taimaka, in baka da wata dama hawa babu kowa da kai.
Ba mai zuwa.
Sannan taimakon da ka gani kana gani kamar wai ai wani wa wani in yi son bai ajiyewa, wallahi abin nan da ka ga ba su Allah shi annaka gobe kiyama. So shi yasa shi ne girma gwamna dole mahasara su yi mai yawa. Yanzu inda nika son in faɗa ma cewa wannan abu ne a wanda an ka shirye. Ana cikin wannan kwasa abincin, sai ga shi kawai wasu malamai sun zo, malaman addini sun zo a midiya suna, musamman akwai malami daga Jega, kamar kuma Jega, duk da malamin abin da ya faɗi ya ga ya kure don mu mai magana da mu kuma mu faɗa mai da mu ba sa sako turu harkar midiya, mu midiya mu kuma ya gani kuma ya gano gaskiya na. Ya zo ya hau bambari kawai yana cewa mai girma gwamna, gwamnan jihar Kebbi, Kauran Gwandu, duk waɗannan gwamnati da aka yi sun yi zama adalai. Wanda mai girma gwamna Kauran Gwandu da ko shekara ɗaya cikakka bai cika kan karagar mulki ba, to ta yana za ka haɗa shi da gwamnan da ya shekara 8 yana mulki?
A ba za su.
Yawwa, to kaga ci adalci ya shiga. Ko ka san Allah, wallahi in baka umarni da abin da Allah ya ce, Allah ba zai baka ba. So kaga in ka tsaya ga wasu abubuwa na aka taru don nina za a ciwa komi Kauran Gwandu, saboda wallahi yau ko baka so ne in kashe cikin jihar Kebbi kana kallonta, ka san cewa lallai wannan bawan Allah ga zuciyarsa ba abin da an gaba ni illa al'ummar jihar Kebbi, musamman suka zaɓe shi ya sauke musu wannan nauyin da yake saman kai ne. So kuma kaga abincin da aka je aka kwasa a nan store, To kaga ba a ganin laifin mai girma gwamna.
store.
Yanzu mu a Birnin Kebbi Local Government ba mu da dalili an ba mu abincin mu je mu kai shekara. Muna da store a Maƙerar Gandu har guda uku. Muna da store a nan abin nan nan wurin abin nan nan wurin Tudun Wada. Kowa ya sani in ɗan Kebbi kake da store. Babu dalili a ɗauki abincin Birnin Kebbi Local Government ta a je a kai a kasuwar Kara, a ce can a store ɗinmu can za mu je ko wuce. Muna da 15 ward a Birnin Kebbi Local Government, a ce kowane ward ya je Kara ya ɗauki abinci. Lokacin ina kansila can muka je ɗauki abinci, wanda muna jin mamakin me ya kai abinci a can. Number one kenan. Number two, waɗanda adda hakkin a raba abinci a Birnin Kebbi Local Government, duk da ban san su a ƙasashen kwamiti ba, ya kamata ku natsu ko dan gobe bayan ya riga wuce. Idan mai girma gwamna ya ba da umarni, to umarnin gwamna ma kamar wahayi yake, a dai aikata shi a siyasance nake magana kenan. To babu dalilin a ce abincin Birnin Kebbi Local Government a ɗauke shi daga Rima Da aka kawo shi a je a kai shi Birnin Kebbi Local Government. Kuma Birnin Kebbi Local Government din, ina son ka sauna abu wai cikin abin nan Kara, wannan kasuwar Kara kasuwa ce wadda ta kore kowace, wasu daga Niger, wasu daga Benin, wasu daga Sokoto, wasu daga inda ake buɗe wannan kasuwar, musamman cikin azumi ne. So yanzu mutane sun shigo, ba ka san su sun kai ba. Wani ya je ya ga an balle mota ɗaya ba, hawa ɗaya zai tuƙi ba. In kana kan bidiyo su, ai daga cikin akwai da aka kama, wallahi duk ba in cikin Birnin Kebbi bane. Ainihin mutanen Birnin Kebbi ba su suka yi wannan abu ba. Mutane ne aka samu waɗanda ba san da aka fito da su ba.
Kamar wata jam'iyyar adawa kake?
Yawa, ko jam'iyyar adawa ne ta yi, kowa yi, Allah da ya sani. Amma dai mu Birnin Kebbi Local Government, a Birnin Kebbi dai, Birnin Kebbi Local Government misali, yanzu ai mutane da aka yi lasu zaɓen da ya wuce, ai wasu mutane na ganin cewa ai tsohon gwamna bai kyauta musu ba, ya musu kaza, ya musu kaza. To ko shi lokacin da aka gani bai kyauta ba, ba ai wanga abu ba, balle shi wanga.
Amma an ɗauka a bidiyo ga fuskokin mutane da yawa, duk ba ku gane kowa a cikin.
Shi ne ce ma mutane da aka kama daga cikin su babu wanda a ɗin Birnin Kebbi, Birnin Kebbi ne.
Ba ɗan Birnin Kebbi.
Babu cikin su, babu na ɗan Birnin Kebbi Local Government. A Birnin Kebbi Local Government ne mutane ne waɗanda ke zuwa cin kasuwa ko wani abu su zo sun ga ana buɗewa. Ka san wani abin da ɗauka fa da an ce gani ma shiga ɗin ne. Yanzu misali lokacin da an ka zo da an ce ana musanya wuta da abin ma ya nuni, to ƙyale su su yi wannan abu, a ɗauki bidiyo a yaɗa Shi ma sauƙi bisa ga a ɗauki bindiga a halbi mutane.
Shi ya fi sauƙi.
Don yanzu an halbi wani, abin ba san zai kai ba. Sannan kuma abin da ba gane ba yanzu, babban abin da zan nika so in tabbata ma cewa wani abu sabotajin ne.
Wato magargashi.
Magargashiya ne. Bayan mu da muke, dole akwai adawa, akwai wasu 'yan jam'iyya, musamman 'yan PDP. To da yawan wasu mutane a cikin Birnin Kebbi wasu sun ji daɗi Da faruwa haka.
da faruwa haka. To me ya riba su?
Saboda kawai dai an ce A kawo cikas ga tafiyar mai girma gwamna Ƙauran Gwandu.
a kawo cikas.
Wannan shi ne, babu wata magana. Saboda shi Ƙauran Gwandu, kamar da na faɗa ma, lalurori ne Allah a ciki. Saboda tun farko shi ya ɗauka cewa fa wannan mulkin da yake kai, Allah ya bashi mulki, kuma bisa ga wannan amana da Allah ya bashi, to zai zo yayi kaza. Yanzu haka misali, zuwan ga da ya America yanzu, inda za ka gane cewa mutum koyo shi sau da ya ka samu matsala ta ba alheri ake faɗi ba. Zuwan da ya yi, an yi ta rubutu, muna gani da media da komai, musamman ɗalibanmu da suke karatu a ƙasashen waje. Ya biya kuɗi kusan naira miliyan 400 da wani abu, ya biya musu scholarship. Amma wallahi ko kana ɗan PDP, abin farin ciki ne gare ka ai. Ya kamata a hito a yi rubutu a jinjina ma mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, saboda duk wanda ya ɗauki nauyin biya ma ɗalibi, don musamman daga gida guda, idan aka samu mutum ya yi digiri, sai ya ɗauki ma anguwa. Haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
So amma gaba ɗaya su da aka ba kuɗin, daga cikin su babu wanda ke rubutu ko su rubutu officially su ce muna jinjina ga mai girma gwamna. Ka san dalili? Saboda son aka yi a kawo mai kutun daga tahiyati, kuma shi Allah ya san yayi. Babban dalilin da yasa muke zuwa a nan Kaftan TV mu faɗi magana, saboda Kaftan TV ne shi white Duk ƙasa ne.
Duk ƙasa.
Tarsis abin ga jihohi 36 da muke da su a Najeriya, da lokacin gwamnati 777 da muke da su.
Da huɗu.
Da huɗu, ko ina mun faɗi magana ana ganin ta. To ta zama tasiri bisa ga su da suka ki faɗi, saboda Allah da kai ya ce in ni ma ni'ima ka gode min zai ƙara ma. To wanda ya dama kuɗin makaranta haka yake kamar babanka. Amma babu su da yan PDP da yan adawan da kowa, babu wanda ya hito ya rubutu ya ce kai muna jinjina ma gwamnatin jihar Kebbi ƙarshen jagorancin mai girma gwamna Ƙauran Gwandu bisa ga ɗaliban da ya biya ma kuɗi wanda ke karatu waje. Kowa san da ake cikin yanzu. To in mutum ya yi, a jinjina mai. Amma wanda abu da yake sabotajin ne, amma haka an yaɗa shi ko ina, kuma ya yaɗa ga ta ƙarya, don ba haka abu ya faru ba.
To Allah ya kyauta. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dan dakata dai a jihar Kebbi ɗin kaɗan kafin mu fita zuwa wato matakin siyasar Najeriya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattauna take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa a jihar Kebbi kuma tsohon kansila na Nasarawa, wato Honorable Faruk Soja, wanda muke tattaunawa akan tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki. Yanzu lokaci ne za mu ɗan numfasa zuwa hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma tsohon kansila a Nasarawa a nan birnin Kebbi a jihar Kebbi, wato Honorable Faruk Soja, wanda muke tattaunawa akan siyasa, tsaro da kuma tattalin arziki. To, Honorable Soja, barka da dawowa.
Barka ka dai, Haji Umar.
To, badalla. Kafin mu tafi siyasar ƙasa, a jihar Kebbi abubuwa da yawa sun faru wanda ake ganin cewa an ga gwamna yana hushe haushinsa, yana jan kunnen malamai, bayan da ina jin wani limami ya ce ya ajiye aikinsa. Wannan kuma suna kwatantawa da abin da ya faru a jihar Kano kwanakin baya, inda aka ga gwamnan Kano ya fito yana caccakar babban kwamandan rundunar a Hisba, wanda Malam Aminu Daurawa, inda ma ya kai shi ga ajiye mukaminsa kafin daga bisani aka sasanta. Wannan na Kebbi bai yi kama da wancan ba?
A ko alama ba ɗaya ba ne. Dalili ko a nan shine, in ka tsaya ka dibi jihar Kebbi da kanta, shi ne girma gwamna, kamar da kace an ga fito shi na magana, gaskiya na kuma ni ko kaɗan ban ga laifinsa ba.
To, saboda me?
Yawwa, saboda shi ne girma gwamna, a ita rayuwa tana da wani abu siyasance. Sau da yawa za ga ɗan siyasa, musamman wanda yake da hushi kuma da alheri. Waɗannan malaman akasarinsu wanda ya magana a kansu, ko da aka yi zaɓe har wa'azi suka yi cewa ko ina su sun matsaya zan zaɓi Jama'a Aminu Bande, ba zaɓen Ƙauren Gwandu. To already waɗannan malaman ba tare suke da Ƙauren Gwandu ba, don zaɓe shi ba.
Ya, amma ya zama gwamna.
Ya zama gwamna. So ai abin da ya sa shi gwamna har ya zo magana da ya yi, ran shi ya ɓaci sosai. Saboda yanzu a zan baka wasu misalai guda biyu. Na ɗaya, yau siyasance duk wanda ya san Ƙauren Gwandu tun kamin zama gwamna, wala ban san shi da wani mutum wanda yake faɗa da shi ba, ko ban san shi da wani abu a rayuwar shi na cewa yana faɗa da wani malami ko wani abu wanda shafa ma harka addini ba. Domin Ƙauren Gwandun nan, duk abin da za a yi a masallacin Rafin Atiku, ƙungiyar Izala ke, duk shekara mai girma gwamna, kuma wanda magana ka faɗi mun ƙarya na su mutanen sun sani, duk da za a yi gidauniya ta ɓangaren Jos, Kaduna da Riƙa, Ko ina taimakawa, kowa ya sani.
yana taimakawa.
Lokacin da Allah ya kawo shi a zaɓen gwamna, shi mai girma gwamna, ni ban san wani malami da ya mai da mai girma gwamna Ƙauren Gwandu na laihi ba. In ma jam'iyya ta APC ta yi laihi zuwa ga malamai, to ba Ƙauren Gwandu ba. To amma malamai, yes, mu da annabawa ne, kuma an san malamai su ne waɗanda in suka faɗi abu ana saurara musu. So amma yanzu kai kana gwamna, kana ƙoƙarin sauke hakkin al'umma bisa kanka. Yanzu ka zo ka hawan da kai malami, ka ce gwamna Ƙauren Gwandu bai sanya yawa, kuma gwamnonin da sun hishi zama adalai sun suka wuce, wanda su kan su wancan gwamnonin, kamar na faɗa ma, sun shekara takwas takwas, shi wanda bai kai shekara 8 ba. Sannan ka zo ka ce ba kai ɗaya ba. Sannan ka zo ka ce wai ya kwashe matar shi da ɗiyan shi, wai ya je Saudiya, ya kana roƙon Allah, Allah kai a shi umarati. Ka ga wannan malami.
Amma da gaskiya an gan shi a bidiyo yana faɗa, a mimbari yana faɗin haka?
Shi Sosai kuwa, ai akwai bidiyon, ai akwai bidiyo to inda malamin ke faɗin haka.
Shi malamin da ya faɗi.
Yana suka, yana cewa gwamna kaza, gwamna. Sannan akwai malami da wanda ya hito ya ce ana muku ƙarya, ana amfani da a kwangila, ana fidda kwangilan miliyan 500, sai a je a aiki 300, sai a ɗauki 200. To duk malaman kowane ya faɗi maganganun da ya kaso son ran shi. To mai girma gwamna, ina tabbatar ma ba shi ya kamata abu ni abu da ni ban ga laifi ne ba. Ni lokacin da abu ya faru, lokacin da ga bidiyon nan, wallahi ko kaɗan ban ga laifi ne ba.
Saboda su suka ja.
Saboda su suka yi magana. Amma mu a matsayin mu na sojojin mai girma gwamna, mu ya kamata a ce mun ba da ansa, kuma ansar za mu ba suwa mu sai za mu ba shi ta kamar da suka faɗe ta, mu kuma sa musu ansa daidai da zaman da suka yi amfani da shi suka faɗi maganar.
To amma sauran malaman sun fahimci shi mai girma gwamna a kan
Tabbas sun fahimta, don shi mai girma gwamna duk a zage yake, bai ɓoyewa. Kuma ya yi magana, ya ce yana kira ga gare su su kama kansu, don daga cikinsu akwai wani wanda ke kiran kanshi malami ne, ya ce ya je har Ghana ya rawa gala ya yi ne, akwai bidiyon shi wanda ana da gwamna, inda mai gwamna ma ya hushe ce zai sa a yi posting din shi. Ni kuma ga laifin shi game da wannan ba, saboda ita siyasa ba ta baka dama ka zo ka hau ka musamman kana malami ka ci zarafi in tun da kai malami a matsayinka na malami.
Ta wai
Yanzu misali, yau duniya nan da muke cikin ta, Allah ya yi duniya saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya lahira saboda shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu da cijo irinsa. Baka taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mambari ba ya zagi wani ba kuma ya ci mutuncin wani ba. To malaman nan, in ma za ku yi wa'azi, misali a matsayin ku na malamai kungiyanci kuke, kuna iya zuwa ku kwankwasa ƙofa a gidan gwamnati, ku zauna da gwamna, ku faɗa ma gwamna, to gwamna, mu fa matsayin mu na malaman sunna mun zo mu yi magana da kai bisa ga abubuwan da ke faruwa. Gaskiya al'ummar jihar Kebbi sun koka sosai, musamman mabiyan mu suna faɗa mana ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma ba ku yi haka da gwamna ba, ba ku yi haka da na kusa da gwamna ba. Ɗaya kun je kun hannun bari kuna ta faɗin maganganu wanda shi gwamna ɗan adam ne kuma arziki ne. Yau ko ni ne kansila, akwai wanda zai yi posting guda ɗaya zan ji ciwo kuma in kasa haƙuri ba da ansa, balle ne balle gwamna. So ni wannan gefen ban ga laifinsa ba, amma ni ina ƙara kira ga muƙarraban gwamnati, musamman masu umarni da kafafen a sadarwa. Akwai SA media, akwai SA social media, akwai mu ire-iren mu waɗanda mai gina gun duk wata hana biyan su. So irin waɗannan su ya dace duk wanda ya ce mai girma gwamna cas cas, to ku fito kuma ku ce mace cas, amma hanya madaidaiciya, ba don ba faɗa maka zuwa ba. Mu gwamna ƙwaron wani ba da kowa. To sai ku zo ku zauna, kakka je wajen kariyar gwamna ka faɗi maganganun da za su harzuka mutane ma, saboda wani bai iya magana ba, wani zai je faɗin magana ma ya faɗi maganar da gara ma gwamna, gara magana ma gwamna ma da tashi, tunda shi gwamna shi an kai ma, kuma shi ya ga yau in yi haka na duba a matsayin number one kenan duk wayan ga mukarraban yana, amma ba wanda ya zo ya kare ni. To ni bai kare kaina, tunda ka da ya ce ai na ji daɗi, kuma na ji daɗin wannan rana da wani sai in yi da wannan dama in ba da saƙo, kuma in ja kunne, kuma in ja layi ga malaman da ka zuwa suna cin zarafin mu. Ka gane magana ko? So ka ga wannan magana da yayi, idan aka dube ta da huska biyu, ya yi ta ne saboda akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda shi wannan na alkhairi waɗanda ya waɗannan malaman. To in mutum ya yi ma alheri ta fuskoki da yawa, to in an ka to an ka samu wata matsala, to kada ka je ka hau mambari ka ce za ka ci zarafi ne, za ka yi kaza. Shi ɗan adam ne kuma azizi ne, wala ba zai iya hankuri ba, dole sai ya kawo magana.
To amma yanzu abin tambaya din da wannan magana ta yi tasiri, an fahimci inda wato kamar waɗanda aka yi maganar domin su sun gyara?
A sosai sun gyara, saboda akwai malami daga Jega daga cikinsu ya fito, wannan muka bani faɗa ma can ba, mun yi bidiyo mun tura mai, mun sake ga duniya, mun faɗa mai cewa bai yi adalci ba, domin mangon da ya faɗi zuwa gwamna sun yi tsauri, kuma shi kai ne ya zo ya ce Allah ya hankuri, shi ma Shi ya janye Jega, shi ma wancan malamin na Bunza shi ma ya zo ya manganu, ya ce da Allah gwamna ka bar ɗaukar jijija don sa su haɗa mu kada mutane kaza kaza.
Ya janye wancan.
Kaga dai abinda aka so, saƙon da gwamna ya iso ya ba su ya kai, ko malaman sun gyara. Da mu fatan mu jihar Kebbi bai ta kowa da kota. Sannan ban tambaye ka yanzu, halan waye gwamnati? Al'umma.
Al'umma ne.
To al'umma idan ba su tare da kai, to kenan ba kai kenan ka ga Ba ka shugabanta.
Ba wanda kake shugabanta.
To duk wanda yake shugaba ne cewa, sannan akwai wata ƙasa haske da so in yi cikin magana ga zuwa ƙarshen ta na wasu ta surutun cewa mai girma gwamna ya ce wai shi tunda baka zaɓe shi ba a yanzu kamar ganima ba zai baka baka jira har naka ya taho. To ko ni na ya haka nan.
Kamar ya?
Yauwa, a yanzu siyasa muka yi. Yanzu akwai kamar shekaran jami'a wani posting, akwai wani kawo na ɗan mata na ya sani, masa Allah ya sani.
Bai zaɓe ka ba?
A'a, ba zaɓe na ake ba.
To,
Posting na yi, sai ya ce min a kula da yan uwa da dangi. To cikin post ɗin sai na gaza haƙuri ni, sai na shiga muku cikin comment, sai na ce to su kuma dangi su rage hasada da yan uwa, saboda musamman lokacin zaɓe, duk ya zo zaɓe na san da ya kanuhi, akwai da yawa da yan uwana ne sun yaƙi ni, sun shiga Ba su ma mutum ma zaɓe na ba ma magana zaɓe ne.
Ba su ma zaɓe ka. Su ma yaƙe.
Su sun ka shiga gaba wurin waɗan takara ta jam'iyya, kuma ina ganin suna gani na, ka gane? So kuma yanzu misali Allah ya ba wata dama, to sai in zo sun ka bi ni in kinta musu, in zo riƙe su da kan Allah.
Ya, gaskiya.
To haka mai girma gwamna ke magana. Yau in ka dubi jihar Kebbi, mai girma gwamna shi ya so sun suka bi shi tsakanin da Allah. To dama ta samu, to dole fa fara kyauta ma naka.
Sai a
Yanzu ai ya shiga shekara 2, shekara ce ta neman NPDP, ma'ana yan adawa.
To amma ba za ka yi ƙoƙari yanzu ka ja wani ka kawo maka taimaki naka ba. Don yanzu ko yanzu sai ga muke ciki, ai akwai wanda shi da shi an ka ci mulki, amma ba abin da ya samu. To yanzu ƙoƙari aka yi a taimaka ma duk wanda ya wahala. Ka gane magana ko? To wajen taimako wanda ya wahala, yanzu misali ko ni yau yadda mu wahala, sai in ga daga cikin malaman da ko wani wanda bai kai da wahala ba, ko kuma kila cin zarafin gwamnati da yayi, yau in ga gwamnati ya taimakai, kuma faɗa ma gwamna ba, ina ɗan rubutu in habaici in ce wallahi ba a kyauta mana ba.
Gaskiya.
Ka ga ni kenan matsayin na mabi kenan. So don haka ni ban ga laifin gwamna ba. Wanda ya bi ka da siyasa, ka nuna cewa ya bi ka. Wani fasa da na ra'ayi can da a gare ku, amma da ita siyasa gajiyarta, romuwarta, wanda ya bi ka sau da ƙafa 100% shi na a wanda ya kamata ka soke ma wannan gajiya. In ya ce ƙoshi, waɗancan ba su bi ka ba, sai ka ɗaya musu. Amma babu inda aka ce siyasa wai da wanda bi ka bi ka ba kuma sai ka taimaka. A wallahi wallahi wannan ba siyasa ba haka take ba, wallahi wallahi ba haka take ba.
Siyasa ba haka To mu dawo siyasar Najeriya. A yanzu haka shugaba Tinubu yana kammala wani taro a ƙasar Saudiya akan abin da ya shafi tattalin arziki, bayan ya bar ƙasar Netherlands ya zarce zuwa ƙasar Saudiya. Wasu na ganin cewa tafiye-tafiyen nan sun yawa, Honorable Soja. Akwai buƙatar a rage waɗannan tafiye-tafiye?
Eto, kaga yanzu in muka dawo mataki na ƙasa, shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, tsakanin da Allah mutum ne wanda ya san harkar tattalin arziki tun ba yau ba.
Tun da ɗan kasuwa ne.
Ɗan kasuwa ne, ko mutum ne wanda ya yi sanata, ya yi gwamna. Kuma in ka dibi wani saiti da ya ɗauka ma jihar Lagos yau, jihar Lagos, ko ba ka son gaskiya, in ka shiga Lagos, hanyar da azan Lagos ta tsaye masa ƙawahunta. Yau Lagos, idan za ka faɗa da Lagos a nan kan shugaban ƙasa, ka ce ba za ka yi kuɗi da su ba, suna iya ɗaukar nauyin kansu. So shi da ƙoƙari ya ma za a yi Najeriya ta zama haka nan. Kuma ita Najeriya ƙasa ce mai wuyar sha'ani.
Kamar
Yawwa, yau ko kansila kake, kansila wan kansila na mazaɓa, balle a ce ka zama a ɗan majalisa ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, abubuwa sai su yi ma yawa. Yanzu abin da zan ga magana, yanzu akwai wani ɗan majalisa na tarayya, ba wai ina mai kamfen ba, a na jiha, a birnin Kebbi yake, Baban Gida Gulumbe yake, shine ɗan majalisar birnin Kebbi ta Kudu.
To na.
Ina faɗa ma, duk wata yana cire 20,000 20,000, kusan miliyan 4 yana ba tsakanin delegate da wasu exco da kowa. Amma delegate ɗin ga da ya ba kuɗi da exco ɗin ga, dukansu ba mai iya shi posting cewa ba mai gwamnati duk wata yana ba abu. Har ya zamana wasu na taɓaci ne wai da sa abin Wanda sani, mun sani, mun sani.
Wanda ba sani.
Ka gane magana ko?
Na fahimta.
Akwai ciwo ka ɗan majalisar jiha ko ishirin da aka Kana taimakawa, amma mutane ba su iya faɗi.
Kuma kana taimakawa.
Shi na cikin dalilin da ya sa ni in yi abu nasa sai shi ta mukai wani haka da kuma je ya ce ni aikin ne kai. Misali, yau ana gani da yawa.
ana gani a
Misali, sai in ƙara baka wani misali. Yanzu akwai wani wanda ya biɗi a takara tare da ciyaman na mazaɓa, ya biɗi takarar abin nan exco na mazaɓa, bai samu ba, ana ce mai Shehu Kekkere, hakimi ne a wurin mutum. To sai Allah bai bashi ba, sai ba Nasiru Kulba, ciyaman ɗina kenan. To ni kuma da ni zo, Allah ya ban takarar kansila, dama mutum na kuma na san son siyasa, kuma in ni bashi akan abin da ya ga ai mai IPC kila na amma barin jam'iyyar, sai ni je na same shi har gida ne, ni ce to ka zo mu yi tahiya, kuma ni daga nan na haɗa ka matsayin coordinator na, ni Faruku Soja, takarar da zan yi. Amince ya ansa wannan aikin yana. Muka zo muka shiga, muka shiga nan, muka shiga nan, muka shiga nan, ko aiki muka shiga, kuma ya ba da Aka yi zaɓe aka ƙare.
Aka yi zaɓe.
Kuma da bai zo magana saboda shi fuskar biyu gare hakimi ne, kuma matasa da mata da kowa, mutumin kirki ne, kowa na son lalura ce. Aka zo aka yi zaɓe aka ƙare. First abin da na fara yi shine shi yamma unguwar da nake bayan tara, na fara samun transformer, sai na kai transformer a can, sai na kirai don duk abin da shi ke zuwa, sai ya yi shimfiɗa, Honorable Faruku Soja ya zo kaza, ya zo kaza, shi dai a coordinator na shi ka komi. Ni kira shi, ya zo ya yi abin da ake yi gaban ko an ka ji daɗi, an kai aksa albarka. Bayan ban nan sai chairman ina na mazaɓa sai ya kira sakatare, ya kira ma'aji na mazaɓata, suna ji kuma Allah ya sani sai da magana babu ruwa ƙarancin su tsakanin Allah ta magana ga sai ya je na complain shi can na dan mu muka ɗaukar a aikin PRO da cewa baƙo in bashi, ai ba daidai bane. Sannan mu je wa PDP ya dan mu zanga musu shi kaza kaza.
Wa yake so a jawo?
Yawa, a abin da yake so PRO, aikin PRO na Sai to Allah ni sai na ce da Allah to shi hankuri, sai na same shi a gida, Nace to kai haƙuri, kaza abin da muka yi da ce amma kaza kaza kaza, amma Allah kai haƙuri, gobe za shi ya fada an shi an kira ni zan kwa shara, amma zan je in kira shi PRO.
To, na.
Sai nake sai da nake PRO yanzu sai nake wannan ce to shi ya amma bai cewa komai, shi na gehe. Sai dai fara kai da ganin yadda ya abin nan, yadda ya yi wannan demonstration da ake yi, wannan abin da zai yi matashin, wallahi tallahi tsakanin da Allah wanda ya shi iyawa, Allah ya sani in na ya ƙarya gaban Allah gobe Allah ya sani bisa magana ga shi ma'ajiyar mazaɓata, shi ya je kirciya mai ya ce to wallahi tallahi wanga PRO bai aiki.
Ba zai yi aiki.
Babban wannan ci gaba da aikin nan. To haka muka to muka ci gaba, kuma still bai son shi. Kai in mata kaita ma dai, sai ni zo wata rana sai na ɗauko shi ba mun gama zaɓe, na zo da shi na Abuja wajen ministan shari'a Abubakar Cika Malami, ne kawo abin ga ta certificate ita ne kawo da sauransu. To minista sai mai alheri, masu minista mata mai alheri. To daga nan sai aka buga waya a can Kebbi, aka faɗa mashi chairman ɗina.
An yi wa wannan alheri.
Aka ce mai ai na je da coordinator don ya gani da posting, an faɗa mai an na sama coordinator alheri mai yawa. Sai chairman ɗaya ta faɗa na ci amana ta kaza kaza, kuma ko fara faɗa shi bai ba da kuɗin na biya jirgi, biya ma kuma coordinator na kuma gaza da shi, amma chairman ya ta cewa haka nan, ka gane ko?
To wannan duk irin da ya sha'ani da kake
Duk sha'ani da ake yi da al'umma, ina so in faɗa ma, ka gane? To sai aka zo sai shi ni koma sai ni kira shi, sai wai wani yaro sai kira, sai ce ai ciyaman ya ce, ai shi ciyaman ɗina ya ce wallahi tallahi soja ban taɓa hukumar ba, ciyaman ɗina na mazaɓa kenan. Sai ni ce a haka ya ce ce ina suka zama. Sai ce to in ka te abin da ka so ka faɗi. Nace in ka te ka faɗa mai shi da jirgin sama sai dai gani ga idanu ne ko ga TV.
Amma ba dai shi
amma bai hau ba. Amma ni Faruku Soja ni biya mai jirgi, can kuma yake magana hau jirgi, ni zai da shi Abuja, mun kuma da shi kuma jirgin shi wajen mayan mutane na suka da alheri ya samu. To ya taƙaita magana yanzu haka da shi ciyaman ɗina da shi ko ɗina sun jawo su cikin jiki gaba ɗaya, su dukansu ba su yi magana, babu dalili. To shi yasa ita siyasa na kusa in faɗa ma, in Allah ya taimake ka ka kai wani matsayi, to wallahi sai ka taka tsantsan, don in ba ka haka faɗi ka yi kaza ba, kamar waje gulun yanzu in ba ka faɗi ba, wani bai kusa da wata ba da miliyan 4 gaba, amma wallahi ba su faɗi.
Su masu karɓar
Sai da kiran ce kamar ka posting don a san kana ba su ba, kuma in za ka posting kawai suna biyan ba kuɗin ga don a san da aikin da haka ya gane magana ko.
Sadaka.
Eh, wato mu dawo to shugaban ƙasa Tinubu yau in ba ku ba shi dama ba, ya yi tafiye tafiyen gaba, ya haɗa deal da waccan ƙasa, ya haɗa deal da waccan ƙasa ba, ya samu muku abubuwan da ya kamata ya samu, a zo a zauna. Shekara ta farko fa kaka expect wai da an hau mulki za a ci. Ka duba hadiddin mulkin da mun ka shayi inda an ka hito shekara shekaru, ai in ka kula ai shekarun ƙarshe na ake samun abin nan, ko ba haka ba?
Sosai kuwa.
Yauwa, to wanda shekara farko ce, shugaban ƙasa a ba shi dama ya ci gaba da consultation na tahiye-tahiye, domin Allah ya sani shina da gurin ganin talakan Najeriya ya fi cikin ƙangin da yake, musamman yadda ƙasa da take ciki yanzu. Wallahi wallahi mutumin kirki na, kuma mutum na wanda in ka ji mutane da suke tare shi tun kamin shugaban ƙasa wanda ya taimaka. To ba a banin cewa ƙasa ta yi kaza, mutanen ƙasa sai mun ƙara haƙuri. Ɗan Najeriya abin da ya gaba ne yanzu shi ɗaya ga ya kama.
Ya samu.
Ya samu ɗaya. Yanzu misali, yanzu ka ga ni gani nan yau, kamar da faɗa ma, in zai fitowa banda abin da a gabana yau da mota ta a gida mai, to man ma da ka gidan mai da kuɗin ka babu shi. To duk abubuwan da ake yi domin a zo a zo issues, to kamin a yi wannan sai mun wahala.
Gaskiya ne.
Amma daɗi in yanzu za a ji daɗi. So don haka mutanen Najeriya, ina ƙara kira gare ku cewa shi shugaban ƙasa a ƙara haƙuri da shi, a ƙara ba shi dama.
Ai amma bari mu warware wannan tafiyan tun da bai ma riga ya dawo ba. An ga yadda jirgin shugaban ƙasa ya lalace a ƙasar Netherlands, har sai da ta kai shugaban ƙasa ya yi shatan jirgi tare da ministocinsa suka tafi wannan taro a ƙasar Saudiya. Mutane sun yi ta suka akan wannan al'amari. Kai me za ka ce a kansa?
To ai abin da ka sani ba yanzu, abin da ka so in faɗa ma a nan shine, yanzu ka ka dibi a jirgin shugaban ƙasa, ai ya kamata a ce jirgin shugaban ƙasa yau in ya tashi daga nan zuwa Kebbi ma, Kebbi ma kenan, ba wai zuwa wai Holland ba, ya kamata in take Kebbi a mai service.
Amma duka ai akwai budget a kansa ai na kasafi da yawa wanda wasu na ganin bai kamata jirgin ya lalace a can ƙasar ba.
To ai ku ƙarin bature ne fa, ƙarin bature. Yau kana iya mota gare ka, kana iya hanta yanzu ga an yi maka dan ka tuɗe ka buga sai ta tashi, dole sai an kira makaniki. Don haka ni mu haɗa wannan issue.
Wato ba laifin shugaban
Ba laifin shugaban ƙasa ba ne.
Ko ba laifin wasu don shi ƙarfi inda an ce ma wani ƙarfi ne wanda aka aiki da shi ko shi ba shi tabbas, yana sa matsala ko shi.
Ba shi da
Yanzu abu ne kamar injin ne na buga fiye wata ko ledoji ko wani abu, ka lahiya lokar bar shi ka je gida, gobe ka zuwa hakuna su ɗaya tashi, dole sai an sake gyara shi. To haka jirgi yake. Su wannan ni ban ga shugaban ƙasa ba. Kuma dai ai yanzu yadda ma labarin ta ƙarshe, ai jirgin har an yi mai sabis, har ya same shi a can.
Eh, a can Saudiya.
A can Saudiya. So kaga mutane ya kamata a ce suna yi ma a mutane adalci. Yanzu mu ɗan Najeriya idan muka zo, akwai malaman da ka wa'azi ko shi kana jinjina musu, su ce duk abin da kun ga ya zo muku, kun ka aikata da kanku. Abin da an mafita, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da istighfari, Allah zai Mu gyara.
kawo ma mu gyara.
Yanzu misali da ni da kai da duk har masu sauraron mu, kowa ɗan laifin da ya kawo Ubangiji. To sai mu zo mu ce to laifin da muka kawo Allah, mu ji tsoron Allah, mu ɗauki kawo kila in ma ba mu a mutum guda ake kullum kullum a ce Tinubu, kullum Tinubu.
Ba wai mutum guda kawai za mu riƙa
Yanzu in ka haihu Tinubu, in an kai mahaifa Tinubu, in za ka tuna Tinubu. Kaga wannan ba adalci ba ne, saboda shi shugaban kasa na, ka gane ko? To shugaban kasa kuma shi da Allah ba mulkin ga yau ma Tinubu, wallahi tallahi duk ko talaka kake ka jin Tinubu daɗi a Najeriya.
Ko talaka kake.
Ko talaka kake.
A talaka fa ana maganan bai samu ya ci abinci sau uku ko sau biyu.
Wallahi ka sai daɗi don abin da Tinubu ka ci ina ya kai. Wallahi ba Najeriya ba, yau matar kama da an ka ɗaura ma aure da ita, yau kullum abin a tunaninka ya na za a isa ta wani ka kawo wani shi na kake ka ɗauki sauka hakkinta da ɗiyanta da ɗiyanka da ka samu ko ɗiya biyu ko uku. To balle Najeriya masu mutane fiye da miliyan nawa a Najeriya, population ka to yau in ka kwanta da ya ce ya kwanta bai tunanin kuɗin ba Najeriya ba, in ya tashi Najeriya, kuɗin Najeriya. To abin da kamata mu yi mai addu'a ko fata alheri, Allah shi ƙara ba shi dama domin ya sauke alƙawarin da ya ɗauka. Mun mai fata alheri.
Allahumma amin. To Honorable Soja, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da aka ba da. Mun so mu ci gaba mu duba matsalolin man fetur ɗin da maganar wutar lantarki da sauransu, amma babu isasshen lokaci, sai dai idan muka sai mu yi fatan Allah ya sake dawo da kai kuma Abuja a lafiya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da wannan shiri kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance tun daga farko har zuwa ƙarshe tare da Honorable Faruk Soja, wanda yake tsohon kansila ne kuma mai taimakawa gwamnan jihar Kebbi, a wato Ƙauran Gwandu kenan, wanda madadin sashi bakon na wannan shiri da kuma sauran ma'aikatan, musamman Familarin wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard ya sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.